Huɗubar mu tana magana akan ‘ya'yanmu tsakanin biyayya da saɓa ma iyaye. Wala Allah kwanan baya mun yi huɗuba kuma an faffaɗi haƙƙin ‘ya'ya akan iyaye, wasu suke ganin to ai ya kamata sai an yi balance. Muka ce to shikenan. Wannan huɗubar tana magana akan yadda ‘ya'yanmu suke tsakanin yin biyayya da saɓa ma iyayensu. Biyayya ga iyaye wani al'amari ne mai girman gaske wanda yake ba ma ɗan adam samun nasara a duniyarsa da kuma lahirarsa. Akwai likitoci da suka rubuta mana takarda, ban san dai sunansu ba, wai residents wane ne ake kiransu, suna neman a taya su da addu'a. Muna roƙon Allah ya taimake su, ya biya musu buƙatunsu, kuma abin da suka sa a gaba na ayyuka Allah ya taimaka. Muna roƙon Allah kuma ya sa su rinƙa yin sauƙi a cikin al'amuransu. A godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya. Nan muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah ka yi tsira da aminci da ƙarin albarka a kansa sallallahu alaihi wasallama, tare da alayensa da sahabbansa da mabiyansa da masoyansa da kuma dukkan wanda ya shirya da shiryar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya sunnantu da sunna irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ya biyayya akan guraben da Annabi ya bi har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin tsoron Allah ita ce tsira a cikin rayuwar duniya da kuma ta lahira. Ƙur'ani yana cewa wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya masa mafita, wato a cikin rayuwarsa ta wannan duniya da kuma ta lahira. Wanda ya dogara da Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya isan masa, kuma yana azurta shi ta inda baya tsammani. Allah mai kaiwa matuƙa ne cikin al'amuransa. Babu makawa, ya ku bayin Allah, cewa iyaye guda biyu, wato uwa da uba, bayi ne na Allah wadda Allah ya sa su a kanka suka haife ka, kuma Allah ya yi su da wata fitira ta tausayi wanda take ingiza su suna jin tausayin ‘ya'yansu, suna kiyayewa ‘ya'yan, suna nuna musu ƙauna ta hanyar ciyar da su da sutura da musu jinya in ba su da lafiya da saka su a makaranta. Wani lokaci ba har ma da sadaukarwa da iyaye suke, uwa da uba, akan ciyar da ɗan adam ko akan buƙatar ɗan adam, buƙatar ta, wato buƙatar ‘ya'yansa. Za ka ga ya hana kansa ci, ya hana kansa sha, ya kuma sallama ma ɗansa da abubuwa masu daraja, da abubuwa masu tsada, da abubuwa masu ɗaukaka. Mutane da yawa za ka ga suna sallama ma ‘ya'yansu akan irin wannan. Sai dai abin takaici kuma abin damuwa, yawanci daga cikin ‘ya'ya suna da saurin mantawa da iyayensu akan irin wannan wahalar da iyaye suke sha. Matuƙar ya fara wayo, matuƙar ya fara nema, sai ga babu wanda yake yi ma rowa kamar uwarshi ko kuma babansa. Sai ya manta da irin wannan tausayi, ya manta da irin wannan kyauta da mahaifi yayi, ya manta da irin tausayin uwa, ya manta da irin yadda uwa take masa, da yadda take kyautata masa, da yadda take kiyaye shi, da yadda take rarrashinsa, da yadda take tsayuwa ko kuma take zama, ko kuma wani lokacin ta kasa zama, ta kasa tsayuwa. Duk dai buƙatar shi ne wannan ɗaɗin a samu ya ji daɗi ko ya bacci, a masa rangwame, a masa duk abin da za a yi. Amma kuma sai ga shi bayan ya fara wayo, ya fara girma, shi ke musun aikar uwarsa, shi ke musun taimakon mahaifiyarsa, shi ke saɓawa mahaifiyarsa, shi ke yin dukkan wasu abubuwa na muni domin ya ci mutuncin uwarsa ko kuma ya saɓa ma baban shi ko wani abu mai kama da haka. Baya nuna wata alama ko da makaranciya ne kankanuwa akan tausayin mahaifi, ko ya ji tausayin mahaifiyarsa, ko ya ji tausayin mahaifinsa, ko ya mata ihsani, ko kuma ya wa baban shi ihsani. Za ga hasali ma marowaci ne matuƙa akan iyayensa. Za ka samu wani ya tashi a cikin family na talaka, talakawa ne, iyayensa ba su da komai, haka suke kukutawa. Wani ma ya tashi cikin gidansu ya same su sun kai mutum 10, iyaye ne dukkansu a cikin, kuma uban ba shi da abin da zai yi, uwar ma ba ta da abin da za ta yi. Haka nan dai wannan ɗa ya tashi a miskini, uban dare da rana da uwar dare da rana suna neman abin da za a yi su cika ma wannan yaro buri na saka shi a makaranta, na ya yi sakandare, na ya makaranta har ya gama, har ma ya zamanto ya samu aiki.
Abin takaici, sai ga cewa an sama masa aikin, ya samu aikin, amma ba wanda yake yi ma rowan albashinsa sai mahaifinsa. Zai je ma ya yi masa ƙarya ya ce har yanzu ba a fara biyan su ba, yana riskar masa da maganganun da ba su kenan ba. Amma uban ba irin abun da bai yi ba, wani ya sai da kadararsa, wani ya sai da wani abunsa, ya riskar da shi zuwa jami'a, ya kai shi zuwa babbar makaranta. A tsakanin wannan amma sai ɗan ya taso ba wanda yake tsarga sai mahaifinsa. A madadin ya taimaki mahaifin, a madadin ya ciyar da mahaifin, a madadin ya gina wannan familin, a madadin ya agaza musu, za ga ba ruwansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana yana cewa babu shakka na hukunta, Ubangijinka ya hukunta, kada ka bautata ma kowa sai ni, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma iyaye ka kyautata musu, in ma ɗaya daga cikinsu ko kuma ma dukkansu sun kai wani matuƙar shekaru lokacin da ba za su iya yi ma kansu komai ba, wala Allah sai an ɗaga sai an kwantar, wala Allah kuma maganganu marasa daɗi suna fitowa saboda an koma layin tsufa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kada ka yadda ka gaya musu Allah wadarai ko ka yi musu tsawa ko ka faɗi wata magana. Ubangiji ya ce ka rinka gaya musu magana ta karamci, magana ta girma, ka sake fiffikanka na tausayi da rahama da ƙasƙanci da nuna musu tausayi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kuma ka rinka cewa Allah ka yi musu rahama kamar yadda suka ji tausayi na, wato ina ɗan yaro ƙanƙani. Ya ku musulmai, ya ku ‘ya'ya, ku fa sani sani na yaƙini, babu shakka saba ma iyaye babban zunubi ne wanda babu abin da ya wuce gaba da shi sai shirka da Allah. Shirka da Allah ita ce kaɗai take gaba da saba ma iyaye. Don haka duk wanda ya saba ma iyayensa, ya ci mutuncinsu, ya wulakantar da su, to babu shakka ya sani cewa ya aikata aiki wadda shirka ce kawai take gaba da wannan wajen muni a wajen Ubangiji. Saba ma iyaye yana daga cikin manya-manyan kaba'irai, manya-manyan zunubai waɗanda Allah ya yi wa'adin shigar da mai yin su cikin wutar jahannama. Ya faɗa a cikin Sahihul Bukhari kuma ya faɗa cikin Sahihu Muslim daga hadisin Ababakar, yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ku saurara mana in ba ku labari da mafi girman kaba'iran, mafi girma daga cikin kaba'irai, manya-manyan zunubin waɗanda suka fi kowanne girma. Manzon Allah ya faɗi wannan har sau uku. Muka ce ba mu labari ya manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce shirka da Allah ita ce ta farko. Abu na biyu da yake biye masa shine saba ma iyaye da cin mutuncin su da wulakantar da su. Abu na uku shine kai shaidar ƙarya abin da baka sani ba, ko kuma ka faɗi maganar da baka santa ba. Manzon Allah ya kasance yana kishingiɗe sai ya tashi ya zauna, bai gushe ba yana maimaita waɗannan kalmomi cewa shirka da Allah, saba ma iyaye, shaidar zur, bai gushe ba yana maimaita waɗannan har sahabbai suka ce kai, amma da manzon Allah ya yi shiru. Ya zo a cikin sahihaini na Imam Bukhari da Imam Muslim daga hadisin Abdullahi dan wato Umar bin al-Asi, yake cewa Allah ya yarda da su, yake cewa lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa lalle ne daga manya-manyan kaba'irai, yana daga cikin manya-manyan kaba'irai mutum ya zagi uban shi ko ya zagi uwarsa. Bai suka yi mamaki suka ce ya Rasulallah, ta yaya mutum guda biyu? Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce i zai zagi uban wannan, shi ma wannan sai ya zagi baban wannan, kamar yadda galibin matasa suke aikatawa. Wannan ya zagi uban wannan, wannan ma sai ya zagi uban wannan, ko wannan ya zagi uwar wannan, sai wannan ma ya zagi uwar wannan. Waɗannan sun la'anci iyayensu kuma sun fada cikin la'ana su karan kansu. Ka dubi girman abin yadda sahabbai suke tambaya ta inkari, ta nuna kyama, ta nuna cewa ba sa iya jin tunanin cewa wani zai iya zagin babansa ko zai iya zagin mahaifiyarsa. Suka sake tambaya suke cewa ya manzan Allah, yanzu akwai wanda zai iya zagin mahaifiyarsa ko ya zagi babansa? Wannan fa baya surantuwa a hankali a cikin al'ummar da take tsarkakakkiyar al'umma, a ce wani mutum ya buɗi baki ya zagi iyayensa. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, masoyin al'umma abin ƙauna, yake cewa ai hanyar da ake bi shine ka zagi uban wancan, shi ma wancan sai ya zagi naka uban, ko kuma ka zagi uwar waccar sai ita ma ta zagi naka uwar. Wannan shine mutum ya zagi iyayensa guda biyu kuma ya afka cikin la'ana, ya kuma la'anci iyayensa. Saboda haka ya kama hanya kai tsaye Ta inda ba zai tsira ba, ta inda kuma ya afkar da kansa cikin manya-manyan kaba'iran, manya-manyan zunubin da suke sa ɗan adam cikin wutar jahannama. Ya ku ‘ya'ya, ku sani cewa saba ma iyayenku sababi ne daga cikin sabubban da suke haramta ma ɗan adam shiga aljanna, kuma sababi ne daga cikin sabubban da suke sa ake kore mutum daga rahamar Ubangiji, tare da cewa rahamar Ubangiji ta yalwaci komai, amma rahamar ta kasa yalwatan wadda ya saba ma iyayensa, ya zagi iyayensa, ya ci mutuncin iyayensa. Ya ku ‘ya'ya, ku sani, ina yi muku magana akan wannan matsaya da zuciya ta faɗakarwa da kuma kasancewar tausayi a gare ku. Ya wadda Allah ya masa baiwa a kansa a yanzu, yana da iyaye uba, yana da kuma uwa, yana tare da su, amma bai aikata aikin da zai iya riskar da shi zuwa gidan aljanna ba. Hasali ma ya saba ma iyayensa. Manzon Allah ya yi addu'a a kanka, ya ce Allah ya nesanta ka daga rahamarsa ya kuma kai ka cikin wuta, saboda ka riski iyayenka guda biyu, amma baka iya aikata abin da za su ji daɗi su sanya maka albarkar da za ka shiga cikin gidan aljanna ba. Babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo yayi albarka a cikin rayuwarmu, yayi albarka cikin rayuwar iyayenmu maza, yayi albarka cikin iyayenmu mata, kuma ya cika mana da kyakkyawan ayyukanmu, ya ba mu alheri, domin shi mai iko ne akan komai. Ya ku ‘ya'ya, ku sani, wato saba ma iyaye baya amfanin, wato babu wani amfani a lahira. Sawa'un wannan aikin sallah kai, ko zakka kai, ko hajji kai, ko azumi kai, ba zai maka amfanin komai ba, ba abin da zai tsinana maka, ba za ka samu rahamar Allah da wannan batun da ka saba ma iyaye, ka ci mutuncin iyaye. Wannan ya tabbata cikin hadisin da wato Imamu Tabari ya ruwaito, wanda kuma aka karɓa su amfane ka ba. Manzon Allah ya ce ku ku uku ne Allah ba zai karɓa a gurin ku ba. Duk abin da kuka yi na aiki ba za a karɓa ba, saboda kun ci mutuncin iyaye, kun saba ma iyaye, kun yi gori, kun kuma ƙaryata. Kai uba mai girma, ya ishe ka ka sani cewa lalle babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kai ɗa mai girma abun so, ka sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwama biyayyar iyaye da kyautata wa iyaye zuwa ga tauhidi da yake so ya ɗaya biyu. Aya ta farko, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa ku yi ma Allah ɗa'a kuma ku yi wa manzan Allah ɗa'a. Duk wanda ya yi ma Allah ɗa'a sannan ya saba wa manzan Allah, ba za a karɓa ba. Aya ta biyu ita ce faɗin Allah da yake cewa ku tsayar da sallah sannan ku ba da zakka. Duk wanda ya tsayar da sallah ya ƙi ba da zakka, ba za a karɓi sallar ba. Aya ta uku ita ce manzon Allah yake cewa wato ka gode min ka kuma wato ka gode min, inji Allah, ka gode ma iyayenka. Dan Abbas yake cewa duk wanda ya gode ma Allah bai gode ma iyayensa ba, ba za a karɓi godiyar da ya yi ma Allah din ba tabaraka wa ta'ala. Ya ku ‘ya'ya, ku sani rayuwar da'a ma Ubangiji, rayuwar kyautata ma iyaye, babu wata daraja ilimi, bal ma ba haka ba, a masa albarka a cikin rayuwarsa, zai sanya ma kwanukan rayuwarsa na duniya cikin albarka, sannan zai samu albarka ta iyaye. Ku sani ya ku ‘ya'ya, biyayya ga iyaye sababi ne na shigewa cikin aljanna. Ku yi lura da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa Allah ya turbuɗa hancinsa, Allah ya turbuɗar da hancinsa, Allah ya turbuɗar da hancinsa. Sahabbai suka ce, wane ne wannan ya Rasulallah? Zaɓaɓɓe Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, wanda duk ya riski iyayensa sun girma tare da shi, amma bai yi aiki da za su ji daɗi su masa albarka ba ya shiga aljanna, to Allah ya turbudar da hancinsa a cikin wutar jahannama, kada Allah ya sanya shi cikin gidan aljanna. Ya ku ‘ya'ya, ku yi hankali. Ya sake faɗi cewa manzon Allah yana cewa Allah ya turbudar da hancinsa har sau uku. Wani irin kaskanci ne wadda manzon Allah ya yi addu'a a kan mutumin da ya saba ma iyaye, da Allah ya turbuɗa hancinsa cikin wuta, ya wulaƙantar da shi, ya bijiro da shi ga halaka, ya wulaƙantar da shi a wannan rayuwa. Shine manzon Allah ya ce wanda duk ya riski iyaye. Na hane ka ya kai matashi mai jin wani abu mai saba ma iyaye. Na hane ki ke matashiya mai jin cewa za ki saba ma iyaye. Ana umurtanki da cewa ki girmama wannan labari da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ki girmama wannan abun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ta hanyar aikatawa. Biyayya ga iyaye yana daga cikin manya-manyan al'amuran da suke kusantar da ɗan adam zuwa ga Ubangijin sammai da ƙasai, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Saurari maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama Wanda ya faɗi, Imam Bukhari ya fitar da ita, Imam Muslim ma ya fitar da wannan, daga ɗan Mas'ud, Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, nake ce masa, wani irin aiki ne ya fi soyuwa a gun Allah, ya manzon Allah? Sai manzon Allah ya ce, sallah akan lokacinta. Na sake tambayarsa na ce, banda wannan fa? Manzon Allah ya ce, sannan biyayya ga iyaye. Na sake tambayarsa fa, sai ce mun jihadi akan tafarkin Allah. Wani ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Abdullahi Ibn Umar, wani mutum yana cewa, ya Rasulallah, zan tafi jihadi tare da kai. Manzon Allah ya ce, iyayenka guda biyu suna da rai? Ya ce, eh, suna nan. Ya ce, je ka, su ne jihadinka, ka kyautata musu. Ya ku mutane, ku sani biyayya ga iyaye sababi ne na fita daga cikin takaici da kuncin rayuwa da damuwar wannan rayuwar. Da yawa daga cikin mutane sun bar arziki daga gidajensu sun tafi waje neman sa, ba su samu ba. Wasu sun saba ma iyaye sun gudu sun bar garin, wasu sun ci mutuncin iyayensu sun gudu sun bar garin, sun bar garin dan neman arziki, sun kuma fada cikin kuncin rayuwa. Saboda biyayya ga iyaye shine mabudi na samun sa'ada, na samun arziki, na samun kwanciyar hankali, na samun wato nutsuwa da kuma daraja a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya kasance hakika daga cikin magabata, Allah ya yarda da su, idan uwar mutum ta rasu zai yi kuka, ya ta kuka. Aka tambaye shi aka ce, dan me kake kuka? Yake cewa, dan me ba zan yi kuka ba bayan wacce za ta buɗe min ƙofar aljanna yau ta mutu? Saboda haka iyaye su ne mabuɗi na ƙofofin aljannar ɗa a gare su. Kamar yadda ya zamanto wato kowane uba yana da haƙƙi akan ‘'ya'yansa, haka kuma ya zamanto kowane ɗa yana da haƙƙi akan wato ‘'ya'yan, kowane ɗa yana da haƙƙi akan baban shi. Da yawa daga cikin iyaye maza, da yawa daga cikin iyaye mata sun tozartar da rayuwar ‘'ya'yansu. Tarbiyya daga lokacin da ya fara magana ake bashi cikakkiyar tarbiyya daga iyaye. Kai ba ma wannan batun, kafin haifuwarsa ana iya zaɓa masa uwa ta kirki, domin Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka, ba sha'awa kaɗai kake da ita ta biyan buƙata ba ka auri matar da ba za ta iya ba da tarbiyya ma iyaye ba, don haka da ba ma 'ya'ya ba. Dole ya zamanto cewa ka yi ƙoƙari ka zaɓa masa uwa ta gari wanda za ta iya ba shi tarbiyya, wadda za ta iya kyautata shi, ta ɗora shi akan kyawawan halayya. Ya kai uba mai karamci, ɗanka dai amana ne a kanka, ka yi ƙoƙari kada ka tozarce wannan amanar. Da sannu Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka, saboda faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce, ya ku masu imani, ku tsare kanku da kanku da iyalanku daga barin wuta. Wannan wuta ana fura ta ne da mutane da kuma duwatsu, sannan a kanta akwai mala'iku masu ƙarfin gaske, masu tsanani, ba sa saba ma Allah, suna aikata abin da shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce su. Ya zo a cikin sahihi na Imam Bukhari da sahih na Imam Muslim daga hadisin Abdullahi Ibn Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa dukkan ku masu kiwo ne, kuma dukkan ku za a tambaye ku akan kiwo. Yace liman, ku shugaba wato mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi akan abin da yake kiwatawa. Mutum a cikin gidansa mai kiwo ne, za a tambaye shi akan abin da aka bashi kiwo. Mace a cikin gidanta mai kiwo ce, za a tambaye ta akan abin da aka bata kiwo. Sa'an nan mai hidima a cikin gida, mai aikace-aikace, shi ma mai abin tambaya ne a cikin dukiyar mai gidansa, kuma za a tambaye shi abin da aka bashi kiwo. Manzo Allah ce dukkan ku dai masu kiwo ne, kuma za a tambaye ku abin da aka ba ku kiwo. Ya kai uba mai girma mai karamci, ya ke uwa mai girma mai karamci, babu shakka tambaya tana iya farawa daga tarbiyyan yaron da kika haifa ko daga yaron da kai ka haifa daga cikin gidanka, domin babu shakka uwa ita ce makaranta ta farko da dukkan wani yaron da ya girma, kuma nan ne ya kamata ya zamanto matattarar tarbiyyarsa mafi girma, waɗanda za ta yi tasiri a cikin rayuwarsa ta kuma kasantar da shi ya zamanto ɗa na gari. Saboda haka ku yi ƙoƙari kuma ku ji tsoron Allah cikin tarbiyyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora muku na 'ya'ya. Kada ku yi rauni, kada ku yi baƙin ciki daga abin da suke aikatawa, ku yi musu addu'a ta gari, wanda duk ya shuka zai girba. Kuma ku sani, sani na yaƙini, dukkan wanda ya shuka alheri zai ga alheri, dukkan wanda ya shuka sharri kuma shi ma zai girbi abin da ya shuka na sharri da izinin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ku yaya, ku sani cewa biyayya ga iyaye dai farilla ce kuma wajiba, al'amari ne wanda yake na tabbas babu makawa, kuma al'amari ne wanda yake jawo yalwatar arziki akan ɗa. Duk ɗan da ya kyautata ma iyaye, Allah zai azurta shi, sannan kuma Allah zai sanya ma rayuwarsa ta yi tsawo kuma mai albarka, sannan Allah zai ba shi kyakkyawar cikawa a ranar mutuwa.
Ali ibn Abi Talib ya ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wanda duk yake son Allah ya yi tsawaita rayuwarsa, ya sanya ma rayuwar albarka, ya yalwata masa arziki a cikin arzikinsa, ya tunkuɗe masa mummunar mutuwa, to ya ji tsoron Allah ya kuma sadar da zumunci. Babu shakka iyaye su ne suka fi kusa da haka, kuma su suka fi kusa da abin da za ka ji tausayin su ka rangwanta musu. Ku sakankance da wannan labari daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa biyayya ga iyaye ita ce dukkan fiskan alheri gaba ɗaya. Ita ke ƙara tsawon rai, ita ke sa albarka, ita ke yawaita arziki, ita ke sa mutum ya kyautatu ya zamanto mutumin kirki. Wanda duk ya biyayya ga iyayensa, to Allah zai sa ‘'ya'yansa su yi masa biyayya. Wanda ya saba ma iyayensa, to zai gamu da asara da taɓewa da wulaƙanci da ƙasƙanci a cikin wannan rayuwa. Babu shakka ana faɗi a wasu maganganu, ana cewa ai Allah tabaraka wa ta'ala yana gaggauto da halakar da ɗan da ya saba ma iyayensa domin ya gaggautar da shigar da shi cikin azaba tun kafin alkiyama ta tsaya. Babu shakka ka sani cewa dukkan mutumin da ya zamanto yana kyautata ma iyaye, to Allah tabaraka wa ta'ala zai ƙara masa albarka, kuma zai ƙara masa alheri, kuma zai ƙara masa alheri. Ya ku bayin Allah, ku kyautata zuwa ga iyayenku.